Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatu al'umma, kamar yadda kuka sani, kamar yadda kuka saba, da inda kuka gan mu kun san cewa akwai matsala. To yau ma matsala ce ta fito da mu. Wannan bayan Allah da kuke gani da su bayan Allah ne suka shafa tsawon shekaru cikin wahala, cikin tashin hankali. Nan duk wanda ya ga nan ya filin sukuwa ne, ɗauko filin sukuwa mutane su gani. Nan filin sukuwa ne, a nan waɗannan mutane suke rayuwa su da yaran su. Dan da wannan ɗin sun gani. A nan suke rayuwa ita wannan baiwa Allah ita da 'ya'yanta, ba wai kuma a nan kaɗai ba, ta rayu a gurare da yawa. Yau ta je nan ta kwana, gobe ta je nan ta kwana, ta je har gurin yan vigilante, ta je ina ne ba inda wata, saboda halin rayuwa da suka shiga. Kuma halin rayuwa da suka shiga ba wani abu ne sakamakon mutuwar mai gidanta. Mai gidanta ya rasu. Bayan mai gidanta ya rasu ana ta shari'a da abokiyar zamanta. Ita wannan ita ce uwar gida da 'ya'yanta guda huɗu, wannan guda biyu ne, guda biyu sun tafi neman abinci. Ita amaryarta da ɗanta ɗaya da kuma 'yan da ta zo da su agololi sun ƙwace masu dukkanin abin da aka mallaka, sun bari a raba gado. Shekaru 9 suna yawo da takardu, ga sunan suna zuwa kotu, suna zuwa duk inda za su je, duk wani guri da na tambaye su sun je domin a kwatan masa haƙƙinsu, amma ki a saurare su. To babban tashin hankali shine ba wai ya kai shari'a kai tsaye muke so mu kalla ba yanzu, a saman musu gurin zama, a saman musu abinci. Wanda kuke ganin su 'yan mata ne, amma wannan shekarar ta 30 da kusan ɗaya, wannan shekarar ta 20 da wani abu, suna ta yawon wannan shari'a, har yanzu ba magana aure. To mutumin da bai samu abincin da zai ci ba, bai samu gurin da zai kwanta ba, ina magana aure? Baba, ba mutane labarin ki, me ya faru da ku?
Abinda, assalamu alaikum, abin da ya faru da mu shine mai gidana ne ya rasu, Allah ya masa.
A Taƙaice.
To shine aka zo rabon gado, ita yar uwata ta ƙwace mana kayan da yake a gurinta duk, ta riƙe, ta zama da suna ta. Mu kuma namu an karɓa an raba, an ba ta nata, an ba mu namu.
Shekara nawa kuna wannan cikin wannan yanayin?
Shekara 9.
Kuna fama.
Muna fama.
Yanzu a ina kuke kwana?
Yanzu a filin su kuwa.
Kuke zaune?
Muke.
Amma kin ce wani lokaci kuna barin nan ku tafi wani guri.
Muna barin nan mu dan jajje gurare haka.
Eh, ke babbar, ya sunanki?
Sunana Khadija.
Me zaki ce, Khadija?
Abin da nake roƙon al'umma bayan Allah da su taimake mu akan wannan halin rayuwa da muka shiga ciki. Lokacin da mahaifinmu ya rasu, muna cikin tashin hankali sosai na rashin wajen zama da rashin abinci. Kuma shari'a ce ta sa mu a cikin wannan halin, saboda akwai kayan mu a hannun abokiyar zaman mahaifiyarmu wadda bata ba mu an raba ba. Har yanzu muna ta binta, yau tsawon shekara 9, an shiga ta 10 ma.
Wannan su ne takardun da kika ce na shari'a da ake ta fama.
Waɗannan su ne duk takardun shari'a wadda muke yi, amma har yanzu Allah bai sa an ba mu hakkinmu ba. Shine abin da ya sa ma muke kwana a nan, saboda ba mu da abinci, ba mu da wajen zama, koman mu mun saya, hatta wandon da za mu sama ba mu da shi.
Wando na pants?
Wallahi shi muna neman al'umma bayan Allah da su taimake mu.
In suna al'ada.
Yanzu wannan kayan sawa fa?
Kayan sawa wallahi duk su muke fitarwa mu sayar, saboda wani lokacin sai ka sayar da kayan ka kake samun.
Yanzu kuna da wasu kayan bayan wannan jiki? Kuna ga tun ranar da nake ta ganin ku da kayan da nake ganin ku.
Wannan ne kaɗai kayan kayan da suka mallaka.
Wallahi ba mu da wasu kayan sai wa'annan.
Su ne kaɗai wannan kayan a jikin ku kullum?
Wallahi su ne, saboda duk mun sayar mun ci abinci.
Pants ba to ina ma magana pants, ana magana neman abinci da magana kayan sutura da magana kayan sawa.
To wanka sai su yi wata ba su yi wanka ba, saboda to a ina za su yi wanka?
Kuna wata ba ku yi wanka ba?
Wallahi muna yi, saboda ba sabulu, ba ruwa.
Sai su yi kwana 3 ba su sa lomar abinci a bakin
Ruwan ma sai an saya da kuɗi. To in baka da kuɗi ya za a yi ka saya? Wani lokacin sallah ma sai kai kwana 2 ma sai dai ka haɗa, saboda sai kana da kuɗi za ka samu ruwa, ko kuma in an kunna borehole, waɗanda suke na sadaka in sun ga suna da wuta, in sun kunna mu je mu samu, in kuma ba a kunnawa sai dai ka sayi ruwa.
Maganar abinci fa?
Magana abinci, wani nufin wallahi sai mu kwana 3, kwana 2 wallahi ba mu ci abinci ba. Wani lokacin ko mun samu ma bai fi mu ci sau ɗaya ba. Na akwai ranar da mahaifiyarmu ma mun tafi kotu, aka yi mana waya aka ce mana mu dawo, tana ta suma. Saboda ba ruwa ba jini, sai
Saboda rashin abinci.
A jikinta.
ta kwana ɗaya ma ba ta yi fitsari ba.
Inna lillahi. Tana da wani ciwo ne, baba?
Wallahi ba ta Ba ta da wani ciwon.
Kina da wani ciwo ne? Kawai wahala ce. Wani roƙo zaki wa al'umma?
Na roƙon al'umma Annabi, don Allah don Annabi a taimaka mana da gurin zama da abinci. Don Allah don Annabi, kun ga dai halin da muke ciki. Ina roƙon al'umma Annabi, duk wanda zai iya taimaka, dubi girman Allah ku taimaka mana da abinci da gurin zama.
Wannan baiwa Allah tana cikin tashin hankali ita da yaranta. Kamar da na gaya muku cewa waɗannan yaran 'yan mata ne, ba maganar aure, ba maganar wanda zai kula da rayuwarsu. Sannan sauran yaran kannanta guda biyu sun tafi nema. Muna roƙon al'umma, idan akwai wanda zai iya tsaya musu akan shari'a nan, duk da dai an yi shari'an nan sun faɗa mana sun je ina.
Shekara 9 kenan.
Shekara 9 sun je gurare da yawa, wanda har abin ya fasa man kai na ga cewa to ni wace zan iya taimaka musu. Amma na san a jihar Kano bayan Allah ba za a rasa wanda zai taimaka wa'annan iyali ya kwato musu haƙƙinsu ba. Haƙƙi ne da aka danne musu, wanda matar uba ce ta danne musu, ake ta shari'a. Shari'a dai saɓanin hankali kamar yadda ake faɗa, amma idan akwai wanda za su taimaka su bibi wannan kes ɗin.
Kar ku ce mana mu je wasu gidajen rediyo, ku duk sun je, duk inda kuke zato ana zuwa a nema mutum 'yancin shi sun je. Duk inda ake zuwa sun je. Saboda haka yanzu magana ce ta waye zai shigo ya taimaka musu.
For now dai
Waye suna buƙatar abinci, gurin zama, sannan kuma da wanda zai tsaya musu a shari'a. Ga wanda Allah ya ba iko, za mu sanar da ku account number da za a saka da kuma number waya da za a sa domin a taimaka wannan mutane. Ga wanda kuma suke son ganin su, wani lokaci ana iya samun su a wani lokaci kuma in sun bar nan akwai inda ake iya samun su. Suna zuwa gurare, ba sa iya zama a guri ɗaya, yau su je nan, gobe su je nan. Duk wanda yake son ganin su, za mu gaya mai inda za su haɗu shi kuma mu bashi number waya domin ya sadu da su. Allah ya ba ku ikon taimaka musu. Salamu alaikum.